Wannan shine jaririn da aka bayyana shafa ya kwashe tsawon kimanin shekara 30 a cikin cikin mahaifiyarsa. Har yanzu an bayyana cewa shine jariri mafi tsawon shekaru a duniya gabaki ɗaya. An haife shi ne a cikin ƙasar America, kuma shine the most oldest baby in the world. Shine jariri mafi tsawon shekaru a duniya gabaki ɗaya, tsawon kimanin shekarunsa 30. Amma a cikin cikin mahaifiyarsa aka bayyana cewa ya yi tsawon kimanin shekara 30. Wannan jaririn an samu cikin sa ne a tun shekara ta 1994. Da a hali yanzu na dab da cika shekara 31 a cikin cikin mahaifiyarsa, sai kuma aka haife sa a wannan shekarar. Aka bayyana cewa iyayensa sun daɗe suna neman haihuwa, amma kuma Allah bai ba su haihuwa ba. Suka je asibiti a bayyana cewa suna ɗauke da ciki, amma kuma har yanzu ba su haihu ba. Shekarar shekaru suna neman haihuwa, amma ana bayyana cewa suna da ciki, har yanzu dai ba su haihu ba. Da dama daga cikin mutane mamaki, wasu ke ganin cewa kawai ba ciki ba ne, wani abu ne kila ke cikin cikin ta wanda ba a gane ko me ba. Ake bincike, ana bayyana cewa a koda yaushe wannan ciki ne gare ta, kuma za ta iya haihuwarsa a koyaushe. Shekarar ta 2025 aka bayyana cewa ta haihu bayan da ta ɗauki tsawon shekara 31 tana ɗauke da ciki. Yadda suke nufi a yanzu, wannan jaririn ya girmi da dama daga cikin mutane ko kuma daga cikin matasa a halin yanzu. Jaririn ya yi rayuwar ciki, zai yi rayuwar duniya, daga nan ko ya rayuwar barzahu, daga rayuwar barzahu kuma ya rayuwar lahira. Gaskiya wannan labarin ta wannan jaririn akwai lauje cikin naɗi. Mashi me ra'ayin game da wannan jaririn da aka bayyana cewa ya kwashe tsawon kimanin shekara 31 a cikin cikin mahaifiyarsa? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.